لقد لامني في حب ليلى أقاربي، أبي وابن عمي وابن خالي وخالية، يقولون ليلى أهل بيت عداوة بنفسي ليلى من عدو.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, yau ma za mu tashi cikin wannan littafi mai albarka, Diwanin Majnunu Laila, shafi na 21, waƙa ta 10, karatu na 13. Sunan wannan waƙa Almar'u Alhubbu lil mar'i qatil. So mai yin kisa ne ga mutum. Wato kun ji, so yana yin kisa. To, wa ana bi miskinin qal, daga Abu Miskini ya ce, kharaja rajulun minna, wani mutum daga cikinmu ya fita, hatta idza kana bi mawdi'in yuqalu lahu, har sai da ya je wani guri ana ce masa Biru Maimun, idh huwa bi jama'atin, kawai wannan mutum sai ya ga waɗansu mutane, wasu jama'a, fi zura jabalin, a ƙwalƙoluwan dutse. Wa idza fatan, sai kuma ga wani matashi, qad ta'allaqu bihi, su waɗannan jama'a sun makalkale mutumin, sun rirrike shi. Ka ahsani ma yakunu min ar-rijali, abin duk da ya kamata a siffanta namiji da shi na kyau, to wannan matashi da suka riƙe ya kai a siffanta shi da wannan kyau. Wa ajmalihim, ya fi kowa kyau a cikin waɗannan jama'a. Yuridu ayyar miya bi nafsihi, abin da yasa suka riƙe shi, gani suka yana nufin yana ƙoƙarin jefo kansa min a'lal jabal, daga kwalkwalwan dutse. Gaira annahu musfarrur launi, sai da shi kalarsa ta yi rawaya, kalarsa ta canza, ta zama rawaya rawaya. Nahilul badani, mai kwanjalallen jiki, ya rame. Wa huwa yaqulu, yana cewa, to ga waƙar za mu fara, ga abin da yake cewa shi Majnun. Yace: laqad hamma Qaisun ay yuzujja bi nafsihi wa yarmi biha min zirwatil jabal sabi. Yace haƙiƙa Qaisu, wato shi karan kansa shine Qaisu, sunansa ne Qaisu. Yace Qaisu yayi nufin hamma, ya matuƙar himmata, ay yazujja bi nafsihi, ya je ya tunkuɗo, ya koro kansa, ma'ana ya turo kansa, wa yarmi biha, ya jifa da kan nasa, min zirwatil, daga ƙwalƙoluwar aljabal sabi, dutse wanda yake mai wahalar hawa, ba matattakala, babu gurin riƙewa, to dutse mai wahalar hawa, amma da kan wannan dutse yake son ya jefo kansa. Shi yake faɗa da kansa. Sai ce fala gharwa, babu wani abin mamaki, annal hubba lil mar'i qatilun, lalle so zai iya kashe mutum. To kaji, ko in ce kinji. Yuqallibuhu, so yana jujjuya mutum, ma sha'a, irin yadda ya so, jamban ila jambi, daga kwiɓi zuwa kwiɓi. Mutum ya zai zo kwanciya ya ta birgima saboda soyayya. Mutum zai shiga halaye waɗanda bai dace a gan shi a cikin wannan halin ba, amma saboda so ba irin halin da ba za a iya ganin mutum ba. Saboda haka shi mai so uzuri ake masa. Abin duk da ya furta akan kalmar so baya yin kuskure. Da mai yin so da mahaukaci da yaro hukuncinsu ɗaya. Abin duk da ɗan ƙanƙanin yaro zai iya gaya ma ka jure ka bashi uzuri da cewa ai ƙuruciya yake yi. Abin duk da mahaukaci zai iya gaya ma ka jure ko ya maka ka jure ka ce ai mahaukaci ne. To in mai so ya yi ma, ka yi masa uzuri ka ce ai mai so ne. So ya kai a masa uzuri. Wani lokacin ma ya fi hauka cancantar uzuri. To, anaka hawa Laila, son Laila shine ya durƙufar da abin hawansa, bihi, da wannan matashin, ma'ana shi karan kansa kenan. Fa azabahu, dan haka so din sai ya narkar da shi, ya zagwanyar da shi, ya tsotse ɓargonsa, ya tsotse kitsansa, ya tsotse namansa, ya koma ramamme kwanjalalle, kalarsa ma ta canza saboda ba ruwa a jikinsa. Me ya kawo haka? Soyayya. Wa man za yutiqu sabra, Yace wai waye ma wanda zai iya jure haƙuri an mahmalil hubbi, akan ɗaukan so, ya ɗauki so kuma ya jure ga barin yin wasu abubuwa da za su nuna halin da yake ciki? Amsa shine ba wanda zai iya. Ya kai Maulana Majnunu Laila. Fayasqihi ka asal mauti, so yana iya shayar da mutum kofi cikakke na mutuwa. Zai ɗebo ruwan mutuwa ya cika kofi da mutuwa, zai kwankwaɗa mutum, mutum ya faɗi ya mutu. Qabla awanihi, kuma tun kafin lokacin mutuwa sa ta yi zai iya kashe shi. Wato ba a shar'ance ba, a al'adance lokacin da ya kamata mutum ya kai ya mutu, tun kafin lokacin ya yi, so zai iya kashe shi. Don haka masoya sai ku yi wa junanku uzuri. Wa yuriduhu, so zai iya gangarar da mutum qablal mamati, tun kafin ya mutu zai gangarar da shi ila turbi, zuwa ga ya faɗi cikin turɓaya, ma'ana ya tafi kabari kenan. To wannan shine ƙarshen wannan waƙa da ta ke ɗauke da baiti huɗu, wadda ce waƙa ta 10. A karatu na gaba kuma za mu shiga waƙa ta 11 insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.